Turo mala'ika Jibril alaihi salam da wani saƙo.
Lala ɗin ɗauko wancan. Ko kana data?
To yayin da ya zama cewa wannan wahayin yana sauka, to yana da nauyi, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata.
To ɗan ɗauko mana wancan wani Allah.
Shi kanshi annabi ana faɗa mai inna sanulqi alaika qawlan thaqila, cewa hakika Allah subhanahu wataala zai to yake faɗa annabin shi zai turo mai da qawlan thaqila, ma'ana wahayi alqur'ani wanda. To su waɗannan mala'iku yayin da wannan saƙo yake isowa zuwa ga mala'ika Jibril alaihi salam, sai zama cewa ga baki ɗaya sun shiga taitayinsu, ta inda hatta kai suna zama kamar sun suma ga baki ɗayansu. To yayin da ya zama cewa an gama isar da wannan saƙo ɗin, sai suke tambaya madha qala rabbukum, sai suke tambaya me Ubangijinku ya faɗa. Suna tambayan junansu cewa me Ubangijinmu ya faɗa, ko kuma yayin da mala'ika Jibril ya zo wucewa daga sama ta can bakwai, ta shida, ta biyar, ta huɗu, suna tambaya mai Ubangijinmu ya saukar. Suna tambaya, sai ake faɗa musu qalul haq, cewa gaskiya ne abin da ya saukar. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah subhanahu wa ta'ala shine maɗaukaki wanda babu sama da shi. Ai zalal fazau an yayin da ya zama cewa wannan firgici din da jinjina da kuma girmama zancen Allah subhanahu wa ta'ala ya kau, sai suke wannan magana kamar da Abdullahi bin Abbas ya rawaito. Wa qala ibn Hajar, Ibn Jarir radiyallahu Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala yake cewa qala ba'dhum alladhi fuzzi'a an qulubihim. Daga cikin malaman tafsiri suke faɗin cewa waɗanda zukatansu suke cika da tsoro su ne mala'ika. Qalu wa innama fuzzi'a an qulubihim min ghashiyatin tusibuhum an sama'ihim kalamallahi bil wahyi. Wannan tsoro da firgici yana samun su ne yayin da ya zama cewa zancen Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka zuwa ga mala'ika Jibril alaihi salam, wanda shine aminul wahayi, sannan kuma daga gare shi ya iso da shi zuwa ga annabi, tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Qala ibn Atiya, Ibn Atiya yake cewa fil kalami hadfun yadullu alaihi zahir. A cikin wannan zance din akwai abin da kama an goge shi, saboda daga cikin fasaha ta larabci akwai maganar da za a yi ta, akwai wacce babu ita, amma wacce aka yi din tana nuna wacce babu ita din. Ka annahu qala, kama Allah subhanahu ta'ala ya ce wala hum shufa'a'u kama taz'umuna antum. Saboda farkon ayan nan ita asalin quotation din da aka yanko aka yi babin da ita, farkon aya shine wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Ana maganar ba wanda isa ya baka wani ceto a gobe alkiyama illa liman adhina la, sai wanda Allah subhanahu ta'ala ya bashi izini. Kuma mun ce mala ya ta kawo cewa wannan ayoyin suna nan da yawa, shi saka ko a cikin ayatul kursiyu da muke karanta ta kowace bayan sallah ga wanda yake son garantin shiga aljanna, shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, babu wanda ya isa ya zama cewa ya yi ceto a wajen Allah sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine wannan farkon aya wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah. Shine don haka walahum shufa'a'u kama taz'umuna antum, su waɗanda kuke bautawa, kuke ɗaukan wani sashi na bauta, mana waɗanda kuke haɗa bauta Allah da tasu, to ba abin da za su iya muku. Saboda duk wani mai ceto, duk annabtakarka, duk walittakarka, duk shehuntakanka, baka isa kai ceto wajen Allah ba sai Allah ya baka izini. To da haka ka zo ya zama ka gina cetonka akan haka, to ka yi gwari. Ka tsaya kai abin da ya kamata ka yi, sannan kuma kai fatan Allah subhanahu wata'ala, kai dai damuwarka ka shiga aljanna lamun lafiya. Domin Allah subhanahu wata'ala gaya mana yadda za ka shiga aljanna lamun lafiya idan ya zama cewa ka haɗu da shi lafiya. A ƙarshen suratul Kahfi Allah yake faɗa mana faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin shi lamun lafiya, to falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai. Kuma aiki na ƙwarai yana zama na ƙwarai ne yayin da ya zama ya cika sharuɗa biyu: ka yi tsakaninka da Allah, kuma ka yi shi ƙarƙashin karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka walahum shufa'u kama tazumuna antum, wadanda kuke tunanin za su muku ceto a gobe alkiyama, ba abin da za su iya muku. Bal hum abadatun musallimuna lillahi abadan, Su bayi ne. Idan ba mala'ika kake bautawa, to shi bawan Allah ne, saboda shi la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa umarnin Allah subhanahu. Su dama a nature su ma babu maganar saban Allah. Idan annabawa kake yi wa, dama in sun zo a ni'budullaha wajtanibu tagut, maganar ka bautawa Allah ne, ka nisanci dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Idan wani shehu ne ya ɗaura ka akan wani abu ko wani wali ko wannan, to dai kasancewa ba su da ta cewa a gobe alkiyama. Ai yani munqaduna, su waɗa mala'ikun in su kake bautawa ko ma waye, munqaduna, suna bin umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka kaga kenan gobe alkiyama ka ce suna da ta cewa a wajen Allah, tun daga shi an gaya maka yanayin da suke tsintar kansu. Idan ma Allah magana yake yi, magana yake baya magana su je su tunkare shi ba, iya wahi ake saukarwa wa mala'ika Jibril alaihi salam saboda isar da shi. To amma saboda yanayin girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama cewa ga baki ɗaya kowa ya natsu, ya shiga taitayin shi, ta yadda har a gama ma saukar da abun ba su ma san me aka faɗa ba, saboda ladabi da biyayya da ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai ya zama wannan tsoron da ya shiga zukatansu na girmamawa ya fita, sai suke tambaya ma za qala rabbukum. Waɗanda suka shiga wannan yanayin su ne mala'iku a mazhabi abin da Ibn Jarir ya tafi a kai, saboda akwai malaman tafsirin da suke ganin hatta idza fuzzi'a an qulubihim kamar ana maganar waɗanda ake tunanin za su iya baka ceto ko agajin gaggawa ne a gobe alkiyama. Amma yanayin hadisai da za mu zo mu karanta ga baki ɗaya za su tabbatar da cewa waɗanda za su dawo cikin hayyacinsu bayan firgici da suka tsinci kansu su ne mala'iku. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma yake cewa wal haqqul ladhi la miryata fihi, ma'ana cewa mala'iku su ne suka shiga wannan firgici da natsuwa dangane da wannan wahi da ya sauka, shine magana mafi inganci li sihhatil ahadisi fihi wal athar, saboda hadisai masu inganci da suka zo a ciki. Qala Abu Hayyan: tazaharat al ahadith an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, hadisai sun bayyana daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, anna qawlahu, cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki, hatta idza fuzi'a an qulubihim, innama hiya fil mala'ika, wannan aya tana magana ne akan mala'ika, idza sami'at al wahyi, yayin da ta ji wahayin Allah subhanahu wataala, ila Jibril ya'muruhu Allah bihi, wanda Allah yake umarta mala'ika Jibril da shi ya isar da shi. Sami'at ka jarri silsilatil hadidi ala safwan, suna jin wani abin kamar ana jan wata irin sarƙa ne akan dutse wanda yake mulmulalle, wanda a jikin shi babu ƙasa, babu wasu itatuwa, iya zallan dutsen ne ga baki ɗaya. Idan ana jan irin wannan zaka ke jin ƙara mai tsanani a kai. Fatafzawa inda zalika ta'ziman wa haiba, a wannan lokacin sai ya zama cewa sun firgita saboda kuma sun ga girman ubangijinsu. قال وبهذا المعنى من ذكر الملائكة من صدر الآية تتسق هذه الآية على الأولى. Kasancewar da mala'iku ake magana cewa sun shiga wannan firgici, ayar da ta gabaci wannan ayar tana tabbatar da hakan, saboda ayar da ta gabace ta shine farkon ta, qul allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, cewa ku kira waɗanda kuke rayawa cewa za su iya muku wani abu kuma bayan Allah subhanahu wata'ala, in ma kun kira su, la yamlikuna lakum mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, a cikin suratul Saba, ba za su iya mallaka muku ko da kwatankwacin komayya ba, ƙwayar zarra a cikin sammai ko a ƙasa. So kiransu babu amfanin kiransu. Don haka idan ma misali su na ƙasa ba za su iya kuma, kana tunanin na sama, to shi na subhanahu wataala ya kawo wannan ayar da cewa su ma kansu yanayin ladabin su iya magana Allah subhanahu wataala yake, amma mala'iku kowa taitayin shi yake shiga, ba magana a gobe alkiyama a ware wasu a ce waɗannan mutane na ba ne, ana shigar da su aljannan an yi magana a ce ya ce shi ma waɗannan mutanen shi ne. Wannan subhanallah, mutum yana irin waɗannan maganganu ne saboda ƙarancin sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na wa man lam yash'ur anna al-mala'ikata musharun ilaihim min awwal qawluhu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qalu madha qala rabbukum, Cewa suna tambaya mai Ubangijinku ya faɗa. To a wannan gabar ma za ka fuskanci wani abu, saƙo da Allah subhanahu ta'ala yake so ya isar. Walam yaqulu madha khalaqa rabbuna. Wannan yana mala yana magana da mutane waɗanda suke magana cewa zancen Allah halitta Allah ne. Zancen Allah ba halitta Allah ba ne, domin zancen Allah sifa ce ta Allah, kuma Allah subhanahu ta'ala ba halittacce ba ne, shi ne ya halicci dukkan wata halitta a doron ƙasa. Shi suka yayin da Allah subhanahu ta'ala ya yi magana, yayin da su mala'iku suka dawo cikin hayyacinsu, sai su ce madha qala rabbukum, sai su ce mai Ubangijinku ya ce. Walam yaqulu, ba su ce madha khalaqa rabbuna ba, ba su ce mai Ubangijinmu ya halitta ba, domin da zancen Ubangiji halitta ne sai a ɗauka da sai su ce madha khalaqa rabbuna, mai Ubangijinmu ya halitta, wanda za a ɗauka a kinkime shi a kai shi wajen wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kana kalamullahi makhluqan laqalu madha khalaqa, da sun ce mai Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Wa mithluhu alhadith, misalin shi kuma akwai hadisi da yake ƙarfafa wannan magana cewa da mala'iku ake ma za qala rabbuna ya Jibril, cewa su mala'iku ya su za su tambayi kansu, su tambayi mala'ika Jibril mai Ubangijinmu ya ce ne. Wa misali hadha fil kitabi was sunna kathir, ayoyi a hadisai waɗanda suka zo da ayoyi da suke nuni da hakan suna da yawa. Qauluhu qalu alhaq, faɗin Allah subhanahu wataala cewa za su ba da amsa da cewa Ubangijinmu ya saukar da gaskiya, ai qala Allahu alhaq, ai Allah ya saukar da gaskiya, kamar yadda aya take cewa zalika bi anna Allah huwa alhaq, ko Allah shine gaskiya, abin da yake faɗa gaskiya ne. Wadhalika li'annahum idza sami'u kalam Allah sa'iqu, domin idan suka ji maganar Allah subhanahu wataala su ma suke yi gabaki ɗaya. Summa idza afaqu, yayin da suka farfado daga wannan sumar da suka yi, akhazu yas'alun, sai su kama tambaya, suna cewa, suna tambaya, fa yaquluna, sai su ce madha qala rabbukum, mai Ubangijinku ya ce? Fa yaquluna qala alhaq, sai a ce Ubangijinmu ya faɗi gaskiya. Qawluhu wa huwa al-aliyyul kabir, cewa Allah subhanahu ta'ala shine al-ali uluwul qadr, ɗaukakar shi ta hada da girman shi, matsayin shi, wa uluhul qahar, da kuma tankwarawar shi, domin duk abin da ya ga dama, wa huwal qahar, shi abin da ya ga dama shi yake faruwa. Sai suka duk wanda ya saba mai, Allah subhanahu ta'ala zai watsar da shi kuma yayi maganin shi, kamar yadda kafiran baya suka nuna izza da ganin cewa sun fi ƙarfin, kamar sun fi ƙarfin Allah subhanahu ta'ala, bal suna ganin a saukar musu ma da azabar ko. Daga ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya saukarwa da Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Nuhu da kwatankwacinsu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda alkawari da kuma nece shi, Allah ya faɗa mana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah subhanahu ta'ala bai aiko ka ba sai dai rahama ga bayi. Sai zama cewa yo lokacin da suka buƙaci a saukar musu da abubuwa daban-daban na maganar daga cikin Suratul Isra cewa ya tafi can sama, imma a sanya musu garin Makka ya zama ƙoramai akwai ruwa a ciki, aw takuna laka jannatu min nakhilin wa anabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ya zama akwai gona taka ta musamman wacce akwai inabi da dabinai da duka da ƙoramai suna gudana, au ko a sauko maka da sullam, yani matattakala daga sama, sannan ka tafi, kuma ka tafi can saman ma, walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, muna ganin ka ka tafi sama, in ka tafi saman ma sai ka dawo mana da littafi. Kenan za su ma caje shi su tabbatar da bai tafi da littafi ba, sannan ya dawo, sannan su imani da shi. Da ƙarshe ya ce menene me yake cewa daga nan? Ya ce subhanak, imana ya maida tsarki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da cewa hal kuntu illa basharar rasula, shin ni wane ne face annabi wanda yake mutum ne kuma mai gargaɗi. So sai ya zama cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda da wannan ba, saboda duk al'ummar da ya zama cewa ta nemi a sauƙan mata da wata aya kuma ya zama cewa bata yi imani da wannan ayar ba, to kai tsaye halakar da su za a yi. To Annabi sallallahu ya gwammace ya ci gaba da haƙuri da su da lallaɓa su, idan ba su yi imani yau ba, insha Allah gobe za su yi, idan ma su manyan ba su yi ba, daga ƙarshe ƙananan za su yi, kamar yadda ya faɗa wa mala'ikan duwatsu lokacin da ya zo aka mai rutse a nan Ta'if cewa a ƙyale su, Allah yanzu ba su sani ba ne, wataƙila daga ƙarshe 'ya'yansu su ba su sani ba, 'ya'yansu sa sani, ya zama cewa suna bautar Allah subhanahu wa ta'ala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga bayi.
Na haka Allah subhanahu wa ta'ala shi yake tankwara ga Fir'auna, shi ma kale ce ana rabbukumul a'la, shine ubangijin ma shine babba. Saboda a zamanin su akwai ɓangaren gidan bauta waɗanda su ne alloli, in kana neman buƙata ka je ka, akwai ubangijin kaza, akwai na kaza, akwai na kaza. To da ƙarshe shi sai ya yi shakundum cewa shine oga at the top din. Amma Allah subhanahu ta'ala ya nuna mai a'a, a saman ka akwai ubangiji na gaskiya. To ɗaukaka Allah ta wuce kowa. Wa uluwu dhat, kuma zatin Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki ne. Falahul uluwul kamil min jami'il wujud, haka Allah subhanahu ta'ala ta kowanne ɓangare shi maɗaukaki ne. Kama qala Abdullahi bin Mubarak, kamar yadda Abdullahi bin Mubarak daga cikin salafus salih yake cewa, lamma qila lahu, yayin da aka ce da shi, bima na'rifu rabbuna, da me za mu san ubangijinmu? Saboda yayin da wanda bai sani ba, jahili ko wanda ba musulmi ba ya zo, shi bai yadda da ubangiji ba, sai ka ce mai akwai ubangiji. To yayin da kake ƙoƙarin ka gamsar da shi, ba magana ka ja mai aya ba ne ko hadisi ingantacce, Sahih Bukhari wa Muslim, ba wannan magana ba ne, maganar da hankali zaka jawo shi. Suke tambaye shi, da me za mu san ubangijinmu? Qala bi annahu ala arshihi ba'inun min khalqihi. Yace za mu san cewa ubangiji ubangijinmu ne saboda mene? Ala arshihi, akan al'arshin shi, ba'inun min khalqihi, yayi nisa, ya ɗaukaku sosai daga bayin shi. Yanzu a ce iya saman duniya zaka je ka, kamar yadda ruwayoyi suke zuwa cewa daga nan zuwa saman duniya shekara 500 ce, shekara 500. Daga ita saman, ita ma waccan 500, ita kanta saman, ruwayoyi kamar yadda ya zuwa cikin Ibn Kasir, kowace ita kanta saman kafin ka je wata shekarar tafiya shekara 500 za ka yi shekara. To kaga nisan ya fi ƙarfin ka ce za ka iya lissafa shi ko ka kwatanta shi. Naka yake cewa ya ishe ka kasancewa ubangijinka ubangijinka ne saboda ya yi nisa da kai. Kuma ya faɗi wannan magana ne tamassukan minhu bil Qur'an, yadda ya yi amfani da ayar Alqur'ani, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ar-rahmanu alal arshi stawa, ubangijinmu mai rahama wanda ya daidaitu akan al'arshi. Sannan aya ta wata ayar take ƙara ƙarfafa wannan magana, thumma stawa alal arshi, cewa Allah subhanahu ta'ala ya daidaitu akan al'arshi. Thumma stawa alal arshi ar-rahman, Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. Sannan fi sab'ati mawadi'in min ar-rahman min al-Qur'an, akwai ayoyi daban-daban, gurabe daban-daban cikin Alqur'ani da suka zo da wannan ma'anar. Qauluhu al-kabir, cewa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa al-aliyyul kabir, ai alladhi la akbara minhu, ba wanda yafi Allah girma. Shi ya saka a cikin sallar ka duk sanda zaka kabbara, tun daga kabbara harama, zaka yi ruku'i, zaka yi sujjada da komai, kowace gaba sai ka ce Allahu akbar. Shi suka ake cewa inda zaka ce Allahu akbar ɗin nan, kada kuma ayyukanka su ƙaryata zantuttukanka, saboda mutane su akwai wannan matsalar, ka faɗa abu da bakinka, gabanka su ƙaryata. In ka ce Allah shine fi kowa girma, to a sallan nan fa kake ji eh lallai ya fi kowa din. Yayin da kake karatun Fatiha, kake halatto da ubangijinka da rahamar da kake kwaɗayin yayi maka da dacewa da kake nema a wannan duniya ga baki ɗaya, zai yi matuƙar kyau ya zama cewa kana sanya cewa Allah ɗin fa shine mafi girma, wala azama minhu tabaraka wa ta'ala, kuma ka ji cewa babu wanda ya fi shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan dangane da ƙarin haske akan wannan aya wacce ta zo akan wannan babi na shafi na 201. Sannan hadisin da ya zo a wannan babi na farko hadisi ne sahihi wanda Abdurrahman bin Sakhr, wanda aka fi sanin shi da Abu Huraira, ya rawaito shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah su ƙara tabbata a gare shi, idza qada Allahu amran, annabi ya ce idan Allah subhanahu wata'ala ya zartar da wani hukunci, fi sama'i, a cikin sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha khud'anan liqawlihi, sai mala'iku suke buga fiffikensu. Me yasa suke bubbugawa? Khud'anan liqawlihi, saboda risinawa da sallamawa da ubangijin Allah da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana silsilatun ala safwan, suna wannan bugun yadda kai ka ce wata sarƙa ake ja akan dutse. Yanfuduhum dhalik, Ka annahu silsilatun ala safwanin yanfuzuhum dhalik, kamar ana dutse silsila, sarƙa ce ake janta a kan wannan katon dutse din. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai ta kai, ma'ana yayin da ake saukar da wannan umarni din, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai wannan tsoro da razana da ta shiga cikin zukatansu ya fita. Qalu madha qala rabbukum, sai su ce me ubangijinku ya ce? Qalu alhaq, sai a ba su amsa da cewa gaskiya ya faɗa. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki kuma mafi girma. Fa yasma'uha mustariqus sam'i, yayin da ake saukar da wannan abin na saman duniya, tunda mala'ika Jibril tun sanda zai karɓo wannan za a zo har saman duniya suna tambaya cewa me ubangijinmu ya faɗa, ana ba su amsa da cewa gaskiya ya faɗa. To sai a samu mustariqus sam, ma'ana daga cikin shaidanu waɗanda suke hawa sama domin su sato zance, kamar yadda cikin suratul jin Allah subhanahu wa ta'ala ke hakaito mana abin da suke faɗa: wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Kafin sun kasance da suna zuwa sata ji sama, amma da suka koma bayan an ɗauki matakin tsaro sai sun ganta muli'at harasan shadidan wa shuhuba, a cike take da matakan tsaro, kuma duk wanda ya zama cewa ya yi ƙoƙarin wannan ji za a jefe shi da tauraro wanda yake rugurguza su, domin tun daga nan saman duniya za su yi ta tsani, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, har su je saman duniya. Wa mustariqu sami hakaza ba'duhu fawqa ba'd, wannan mai sata ji din wani akan wani, wani akan wani, har su tsayi su kai wannan wajen. Wasafa Sufyan bin Uyayna bi kaffihi, wanda yake rawaito wannan hadisin yake wa sifanta mana yadda yayi. Fa harrafaha, wasafa Sufyan bin Uyayna bi kaffi, sai yake sifanta mana da tafin hannun shi. Fa harrafaha, sai ya karkatar da hannun shi. Wa baddada baina asabi, kuma ya farraka, ya wawwara 'yan yatsun shi, ma'ana ya yi haka sannan ya ɗauko wannan shi ma ya haka, ma'ana wani akan wani, wani akan wani. Fa yasma'ul kalimata fa yulqiyaha ila man tahtahu, shi wannan mustariq din wanda shine wanda ya fi kowa rashin jin magana, shine zai je can saman. To duk abin da ya sato na ji yana ji, saboda ya san zai attacking din shi, to yana ji sai ya gaya wannan kusa da shi, yana ji wannan sai ya gaya wannan, yana ji, haka za su yi ta yi. To ana cikin wannan hali, summa yulqiha al-akhar ila man tahtahu, wanda yake ƙasa shi ma ya ƙara faɗa wa na ƙasan shi, hatta yulqiha ala lisani sahiri aw al-kahin. Idan sun dace kafin a takin nasu, sai ya zama cewa wannan maganar idan ta kai ƙasan duniya sai a je a faɗawa matsafi ko kuma boka. Farubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiyaha, yayin da ya zama cewa sun an riski wannan jin da suke yi, sai zama cewa an jefe su da tauraro. Idan ya zama cewa bai kai ba, shikenan maganar ba za ta fita ba. Idan kuma ya zama cewa ya riska, shine zai je kai wa boka ko kuma matsafi. Farubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiyaha, wataƙila wannan tauraron da aka jefe su da shi ya riske shi kafin ya kai wannan satar maganar da ya sato. Wa rubbama alqaha qabla an yudrika, wataƙila kuma ya isar da saƙon zuwa ga boka kafin wannan tauraron ya same shi. Fa yakdhibu ma'aha mi'ata kadhba, shi wannan boka sai ya zama yayi amfani da wannan magana din ya cakuɗa ta da ƙarya guda 100. Fa yuqalu, sai a ce alaysa qad qala lana yawmu kaza wa kaza, sai yake alfahari da abin da ya gaya wa mutane, ya faɗa abu guda ɗaya ya faru, daga nan zai ta kirdado da ƙarya da ƙarerai ya haɗa yana gaya mutane lokaci kaza abu kaza zai faru, kuma mutane ya ɗaura su akan ƙarya da ɓata, su kuma suna cewa alaisa qad qala lana yawmu kaza wa kaza, duk abin da ya gaya musu su ce ai baya ma ya gaya mana wani abu kuma ya faru da mu. To daga nan sai mutane su shiga hallaka. Kaza wa kaza, fa yusaddaqu bi tilka al-kalimati allati sami'at min as-sama, fa yusaddaqu, sai zama an gaskata shi sakamakon wannan magana din da ya zama cewa an jiyo ta daga sama. Kuma kamar yadda ruwaya suke magana cewa sun je sun samu matakan tsaro ne a saman duniya lokacin da bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu idza qada Allahu amr, malam mai sharhi yake cewa Zai yi fashin baki akan wannan hadisi. Qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan qada Allahu al'amra fi samai, idan Allah subhanahu wa ta'ala yanke al'amari a cikin sammai, ai idza takallama Allahu bil amri, idan Allah yayi magana, alladhi yuhihi ila Jibril, magana wacce yake yi wa mala'ika Jibril wahayi, bima aradahu, da abin da ya so. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama zai saukarwa da mala'ika Jibril ya isar da saƙon, kamar sarraha bi fil hadith al-ati, kamar yadda ya zo da shi, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin. Wa kamar rawa Sa'id bin Mansur, kamar yadda Sa'id bin Mansur ya rawaito, Abu Dawud da Abu Dawud wa Ibn Jarir an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud, idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da wahayi, sami Ahlus samawati silsilatan kajarri silsilati ala safwan, mutane suna jin wannan maganan ne kamar ana jan sarka akan dutse. Wara Ibn Abi Hatim wa Ibn Mardawaihi an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas yake cewa lamma uhiya al-jabbaru ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala al-jabbar yayi wahayi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-mala'ikati li yub'athahu bil wahyi, daga ta hanyar mala'iku domin a iso da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'at al-mala'ikatu sautul jabbar, sai su ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala, al-jabbar ya takallamu bil wahyi, yana magana da wahayi. Falamma kushifa an qulubihim, wannan yayin da ya zama ya tsoro da ya shiga zukatansu ya kau, sa'alu amma qala Allah, sai suke tambaya me Allah subhanahu wataala ya ce. Faƙalu, sai a amsa musu da cewa alhaq, Allah ya faɗi gaskiya. Wa alimu anna Allah la yaqulu illa haqqan, kuma sun san cewa dama Allah baya faɗin abu sai abin da yake gaskiya ne. Ba sa cewa aya wace aya aka saukar, wace sura, kawai mai ubangijin mai saukar. Su damuwarsu jira suke kawai su ji a'a, umarnin namu ne, mai sauri mu yi wannan aikin, ko kuwa ba namu ba ne. Shikenan sai a ce musu qalul haq, Ubangijinku ya saukar da gaskiya. Kenan ba nasu ba ne, sako ne zai iso zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, sai da mincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, domin su kullum a shirye suke da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba umarnin Allah subhanahu ta'ala, kuma suna aikata abin da aka umarce su da shi. Qawluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duribatil mala'ikatu bi ajnihatiha, cewa mala'iku suna buga fiffiken su, khud'anan liqawlihi, domin risinawa da faɗin Allah subhanahu ta'ala, ai liqaulillahi ta'ala, domin girmamawa ne ga umarnin Allah subhanahu ta'ala. Hafiz bin Hajar yake cewa khud'anan bi fathataini min al-khudu'i, ma'ana daga kankan da kai. Wa fi riwayatin awwaluhu wa sukunu thanihi, ai a wata riwayar awwaluhu farkon shi bi dhammi wa sukuni thanihi, ai khud'anan, khud'anan ba kamar yadda riwaya ta farko ba cewa khud'anan, kamar wannan riwaya kenan, kha'un din tana da dhamma, daɗin kuma tana da sukun. Wa huwa masdarun bi ma'ana khadi'ina, kuma wannan kalma masdari ce, ma'ana yadda suka tsinci kansu ga baki ɗaya nan take za su rusuna su sallama ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, ma'ana zancen Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka annahu silsilatin ala safwan, ma'ana sautin da suke ji kamar ana jan sarka akan dutse. Ka anna sautul masmu'u silsilatin ala safwan, ma'ana sautin ne kamar hakan, amma ba wai hakikanin haka ba ne. Wa huwa al-hajar al-amlas, in an ce safwan shine dutse wanda yake mulmulalle, ba kamar irin tsaunuka ba wanda akwai duwatsu a tattare da su da makamantansu. Qawluhu yanfuzuhum dhalik, yanfuzuhum dhalik huwa bi fathati tahtiyya, yani yanfuzuhum, ya'un din fatha ne da ita, wa sukunin nun, ita nuna din kuma sukun ne. Gashi nan duk an sauƙaƙe irin wannan rubutun duka yana faruwa ne saboda lokacin da ake yi wasu ba sa yi da wasali, sai a gaya maka yadda zaka karanta shi daidai ba tare da kuskure ba. Ay yanfuzu dhalika alqawlu almala'ika, ay yakhlusu dhalika alqawl wa yamdi fihim hatta yafza'u minhu, ma'ana yanfuzuhum dhalik, ma'ana zancen zai keto ta cikin su ne, shi suke samun wannan firgici din. Wa yamdi fihim, kuma ya wuce su, hatta yafza'u minhu, ta yadda hakan zai sa su firgita.
Wa inda Ibn Mardawaihi, wajen littafin Mardawaihi, min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, fala yanzilu ala ahli sama'in illa sa'iqu. Wannan magana tun daga wajen Ubangiji ne, kuma Ubangiji mai ya daidaito a sama al'arshi, to babu wata sama ta bakwai, ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ba wacce sama wacce wannan zancen Ubangiji zai ratso ta face duka sun suma. Fala yazaluna kadhalik, kuma ba za su kushe ba. Wa inda Abi Dawud, a wajen Abu Dawud wa ghairuhu, da wani shi, marfu'an, idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya makana da wahayi, zai aiko da sako, sami Ahlus sama'i silsilatin ka jarri silsila, mutanen sama za su ji wannan sauti kamar an ja sarka ne akan dutse, ala safa fa yas'aqun, dukansu sai su suma. Fala yazaluna kadhalik, kuma ba za su gushe ba a wannan yanayi, hatta ya'tiyahum Jibril, har sai mala'ika Jibril ya zo. Idan ya zo sai suke tambaye su mai Ubangijinmu ya saukar, sai ya faɗa musu da cewa qalul haq. Sannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala hatta idza fuzi'a an qulubi, ma'anar shi ta gabata, cewa har sai wannan tsoro da firgici da ya shiga zukatansu ya kau, shine za su samu damar masu tambayi me Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na saƙo. Qalu madha qala rabbukum? Qalu al-haq, ay qala Allahu al-haq, Allah ya faɗi gaskiya. Alimu anna Allah la yaqulu illa al-haq, sun san cewa Allah baya faɗi sai duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Sannan qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yasma'uha mustariqu sam'i, ma'ana mai sata ji sai ya ji. A yasma'ul kalimatu allati qadaha Allah, ma'ana maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da ita. Wa hum shayatin, su ne dai shaidanu, za su yi ta tattaki, yarkabu ba'dhum ba'da, shashin su zai hau kan shashi har su kai zuwa ga yadda saman duniya, inda ta nan ne za a suma sako da wayin zuwa duniya. Wa fi Sahih Bukhari, a cikin littafin Sahih Bukhari ya zuwa na Aisha ta marfu'an, daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare shi a gare ta, cewa innal mala'ikata, cewa lallai mala'iku, tanzilu fil inani, suna saukowa zuwa ga al'inan, shine giragizai, wa huwa sahab, fatadhkuru al-amra, fatadhkuru al-amr, sai su ji abin da aka al'amru alladhi qudiya fi sama, abin da aka zartar a saman duniya, magana cewa nan za a yi ruwan sama, nan za a yi sanyi, nan za a yi kaza, irin waɗannan abubuwa ɗin. Fatastariqu shayatin sama, shaidanu a nan sai su ji abin da aka faɗa su sata. Fatuhihi ila kuhan, sai su zo su isar da shi zuwa ga bokaye. Qawluhu, fada Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mustariqu sam'i, ga mai hadda mai sata na wannan ji din, hakaza ba'duhu fawqa ba'd, wani shi aka wasun su akan wani wani shashi. Wasafahu Sufyan bin Uyayna bi kaffi, Sufyan bin Uyayna sai ya kwatanta wannan yadda suke kasancewa din, ai wasafa rukuba ba'dhum fawqa ba'd, yana sifanta yadda shaidanu din suke hawa kan wasu. Har yanzu masu wasa ai su ma in suna nuna wasanni da gwaninta, suna nuna wani ya hau kafaɗa wani, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani. To su haka da su dai da yake su shaidanu ne, sai zama cewa tsayin nasu da shaidancin nasu ya kai har su kai a saman duniya. Taib, wa Sufyan, shi wanda ya wannan kwatance din, rahimahullah, huwa Ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi summa al-Makki, thiqatun hafiz, babban malami ne na hadisi, thiqa tabbatacce ne, kuma hafiz ne, ma'ana madogara ne a dangane da ilimin hadisi. Faqihu imamun hujja, faqihun malamin fiqihu ne, kuma imamun kuma imami ne, wa hujja kuma hujja ne, ma'ana maganar da ya faɗa magana ce wacce za a iya dogaro da ita. Mata sanata 198 wa mi'a, ya mutu a shekara ta 198. Walahu 91 sana, yana da shekara 91. A ƙauluhu faharrafaha biha mumala wara'un mushaddada. Wannan kenan shi Imam Sufyan bin Uyayna daga cikin malamai na hadisi, wanda yana daga cikin waɗanda suka rawaito mana wannan hadisin. So saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu dakata a wannan gabar, sai Allah subhanahu wa ta'ala in ya sa da nisan kwana a sati na gaba mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo abin da muka faɗa daidai ya haɗa mu cikin ladan, Wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Alaikum salam. Alaikum salam. Haka na'am. A saman duniya, saboda inda saƙon zai soma isa bayan inda har za a faɗi mai ubangijin ya faɗa shine lokacin da duk saka da alkhairi sai ya zama cewa in suka zo saman duniya din ne, tunda alkur'ani shi ma wayin kacokan ai inna anzalnahu fi lailatul qadar, an saukar da shi ranar lailatul qadar daga lauhil mahfuz kacokan din shi zuwa saman duniya. So sai ya zama cewa a nan saman duniyan shine ai a cikin fasara hadisin na Aisha cewa a sama a sahab a wannan wajen ne a saman duniya inda mala'iku suke tambaya me ya faru. To ana faɗa musu a nan ne suke satar wani abu sai su sauri su samu su sako da shi, amma ba wai saman can suke zuwa, saboda wataƙila za ka ce ai kowace sama tana da murfi, tana da ƙofa, kuma akwai mala'iku, tana da tsaro. To ya aka yi har suka keta can suka yi wannan? A nan gaba za mu gani wataƙila wani mai ya tambaya me yasa tun daga yanzu ba za a hango su ba in suna tattaki din a yi maganin su ko a hana su ji da komai. Za mu gani cewa wannan jarrabawa ce wacce Allah subhanahu ta'ala cikin hikimar shi yake bari saboda hikima irin tashi. Za mu yi zo a ƙarashe sharhin hadisin insha Allah. Allah ya sa kana nan wani satin mu ci gaba da wannan. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم.